Tabu aron gama da dakarun ƙasar Burkina. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu yau da kullum. Wata sabuwa, ƙasar Burkina Faso yanzu haka ta tura sojojinta domin zuwa ganin cewa an share dukkanin waɗansu dajiga da suke a cikin ƙasar ta Burkina. Shara ba wai yana nufin shara wacce aka saba yi da tsintsiya ba, shara irin wacce ake share 'yan ta'adda ɗaya bayan ɗaya. Wannan mataki da gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta ɗauka ya biyo bayan wani mataki da gwamnatin Burkina Faso ta ɗauka na shigo da sojoji daga ƙasar Amurka domin ba su horo a cikin ƙasar ta Cote d'Ivoire, wanda ita kuma Burkina ta nuna ba ta goyon baya. Yanzu haka tana yin ƙoƙari wajen ganin cewa ta magance 'yan ta'addan da suka addabi yankunan a cikin dajikan ita kanta ƙasar ta Burkina. Hakika wannan mataki da ƙasar Burkina ta ɗauka a yanzu haka mutane da dama sun yi amanna, haka zalika sun yi farin ciki da ganin irin matakin da aka ɗauka wajen ganin cewa za a yi maganin 'yan ta'adda ne ba wai wani abu ba. Hakika wannan aron gama da sojojin suke yi a daji da 'yan ta'addan lallai babu shakka yana ɗaya daga cikin nasarorin da gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta fara samarwa ga 'yan ƙasar, wanda zai kawo zaman lafiya da farin ciki da kwanciyar hankali haɗe da haɓaka tattalin arzikin ƙasar ta Burkina. Wannan dai mataki na ƙasar Burkina ya biyo bayan yanayin yadda ita ƙasar ta Cote d'Ivoire take neman su da sharri a ganin Burkina ɗin, wanda kuma a matsayin su na tawaga ɗaya gamayyar ƙasashe guda uku na cikin ƙungiyar AES, Niger da kuma ƙasar Mali da ita kanta Burkina, ya kasance ita kanta ƙasar Burkina yanzu haka ta dage wajen ganin cewa ta tabbatar da babu wani ɗan ta'adda da zai sha ruwa a cikin ƙasar. Wannan mataki na sharar daji lalle babu abin da zai hana a ga bayan 'yan ta'adda bala adadin. A yanzu haka dai ƙasar Burkina ɗin ta ɗaura ɗan ba haɗe da nuna wa 'yan ta'adda cewa lalle ba su isa ba, kuma babu yadda za su yi da ƙasar ta Burkina Faso a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar General a Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da matakin sharar dajin da aka ɗauka a cikin dajikan na ƙasar Burkina. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.